Ana miki magana. Ni ne nake so in ce wa Halima, "Halima, ana miki magana." Sai ka ce, "Halima, someone is talking to you." Idan wani ne ya zo ya same ka ya ce, "Don Allah ina so in magana da Halima," ma'ana ka je ka kira Halima kenan, tana cikin wani guri ko kuma party hall ne, ma'ana gurin biki, ko kuma lecture hall, ma'ana ɗakin karatu, a inda ake koyar da karatu, ko kuma wani library, ɗakin da ake yin karatu, sai ya ce maka, "Da Allah akwai ƙanwana Halima ko kuma matata Halima, ka mata magana ta zo." Kai ta yiwu baka san shi mijinta ba ne, sai ka zo ka ce ma Halima, "Halima, someone is talking to you." Idan kuma ya faɗa maka cewa shi mijinta ne ko kuma ƙaninta ko yayanta, sai ka ce mishi, "Your husband is talking to you," ma'ana mijinki na miki magana. Mun gane wannan? Idan ɗan uwanta ne, "Your brother is talking to you, your brother is talking to you," ɗan uwanki na miki magana. Kun gane wannan? Mutum ne ya same ka ya ce, "Da Allah ma wance magana, ina magana da ita." Sai ka ce mata, "Someone is talking to you," ko kuma "Somebody is talking to you," ko kuma "Someone wants to talk to you," ko kuma "Somebody wants to talk to you." Duka za ka iya amfani da wannan. To kuma misali, idan kuma kuna hira ne tsakaninku, sai wani na kan mata magana, yana ce mata, "Halima, kaza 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 kaza," bata ji ba, kai kuma kana kusa da ita ko kuma ke kina kusa da ita, kina so ki ce mata ana miki magana, ana miki magana, kina so ki drawing attention ɗinta, ki ja hankalinta ta saurari wannan da yake mata magana, sai ki ce, sai ki ɗan tapping nata nan, "He is talking to you, he is talking to you," ma'ana shi yana miki magana. Idan wanda take yin magana mace ce, sai ki ce mata, "She is talking to you," bayan ki ɗan tapping nata haka, ɗan pap pap, irin ana miki magana. She is talking to you, she is talking to you, ma'ana kin ɗan ja hankalinta akan cewa ana mata magana. Wannan shine zauren mu koyi Turanci. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon kuma ya amfane ka, ya ɗan ƙara maka Turanci, kar ka yi baƙin ciki, ka liking wannan bidiyo kuma ka taya mu sharing wannan bidiyo, sa'an nan kuma ka following wannan page ɗin saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan. Ni ɗan uwa Aliyu Rilwanu wanda yake ƙara mana Turanci a yau da kullum, kuma wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.